Kamar yadda Daily News ta ruwaito, ta ce Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, Sarkin Dawakin Babba, ya ce babu wata yarjejeniya ta sirri da za a iya cire Alhaji Aminu Ado Bayero daga sarautar Kano. Yana mai jaddada cewa shari'ar masarautar tana gaban kotun ƙoli a halin yanzu. Ya bayyana cewa bai san da wata tattaunawar sulhu ba, duk da raɗe-raɗin cewa rikicin masarautar na iya warwarewa ta hanyar siyasa. Ya ce halin da ake ciki batun ya wuce hakan, domin kotu ce za ta yanke hukunci. Dan Agundi ya kuma nuna shakku kan yiwuwar sasanta rikicin a wajen kotu. Yana mai cewa ba abu bane mai sauƙi ba a janye shari'ar saboda sauyin yanayin siyasa. Ya ce abin da ya kai shi kotu ba wai kawai batun sauke sarki bane, sai dai yadda gwamnatin Kano ta soke tsohuwar dokar masarautar ta kafa sabuwa ba tare da bin ƙa'idojin doka ba, ciki har da sauraron ra'ayin jama'a. A cewarsa, sabuwar dokar ta shafe shi kai tsaye har ta tauye masa haƙƙoƙinsa. Game da masu cewa batun masarautar al'amari ne na sarauta kawai, Dan Agundi ya ce ƙarar da ya shigar ta shafi hakkokinsa ne da kundin tsarin mulkin ne, ba rikicin sarauta kaɗai ba. A ƙarshe ya ce makomar rikicin na hannun kotun ƙoli kuma suna jiran hukuncinta. Kalaman nasu sun biyo bayan maganar da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Ibrahim Abdullahi Waiya, ya yi ta cewa nan gaba kaɗan za a daidaita rikicin. Halimatu Abdullahi Ladan, Bid Hausa.